To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, sunana Sarki Zaki MKK dan Alasalu mai kankan. Jama'a, muna tare da babban shehin mu nan gwarzo a ƙasar Kano, Shak Zubairu Ladan daga ƙasar Kano. Jama'a, last week ranar Tuesday wancan da ya wuce, Malam ya fara mana karatu akan Sahihul Buhari da Muslim. Amma alhamdulillahi mun shigo cikin watan Ramadan, Malam zai ci gaba da karatu kamar waɗanda suke bibiyan mu suka jira ranar Talata da ya wuce, suka jira Malam, wani mishkila ya fito daga guna, ba mu iya mun zo da Malam ba. To gashi alhamdulillahi za mu ci gaba da karatu akan Sahihul Buhari da Muslim. Malam ya ba mu silsila inda Malam ya tsaya wancan, kanda Buhari ya hada wannan littattafan shi da irin wahalan da ya sha na gaske, da kuma irin azumi da wanka na sarki da kuma sunan shi nan nafiloli da shi Buhari yake yi sa'annan ya karɓi hadisi. Sa'annan kuma ya nuna mana kan da shi ma Muslim yake ɗaukar nashi, Muslim almajiri ne a gun Buhari. To inda muka tsaya kenan wanda Malam ya mana karatu. Yasa jama'a a saulara a ji mu continuation karatun da muka yi da Malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na.
Zaki, sannu da aiki.
Sannu ka dai shehina, sannu ka dai shehina.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wala hawla wala quwwata illa billah. Yan uwa masu wanda muke tare da su a cikin wannan majalisi namu na yau baki ɗaya, mu ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kamar yadda aka sani, wancan zama namu mun koro tafiya ne tun daga farkon musulunci, yanda ilimi ya dinga cirata daga cikin karnin manzon Allah lokacin da yake raye da sahabbai. Muka ce gabaki ɗaya mafitar ilimi dai guri ɗaya ne, shine manzon Allah. Tun daga shi a duniya a raye, za ka fito daga gidan ka je ka gan shi. To saboda haka komai da komai nan ake karɓarsa, komai da komai nan ake karɓarsa. Kuma duk wata fitina, duk wani saɓani babu shi, tun daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani matsala ba. Yawa, saboda haka nan ake karɓar ilimi, ba kuma rubutawa ake. Masu karɓar ilimin nan sahabbai ne. In suka karɓa shi kenan, haddacewa suke, su kiyaye, su aiki da shi, ya zauna cikin kwakwalwarsu da zukatansu da jikinsu. Su kuma a irin haka, bayan wucewar manzon Allah, suka baiwa manya-manyan tabi'ai waɗanda suka zauna tare da su, tun daga waɗanda suka karɓa daga wurin khulafa'ur rashiduna da sauran manya-manyan sahabbai da wato tarihi musulunci ba zai mance da irin su Kaisu ibn Abi Hazim. Kusan shi kaɗai ne Kaisun nan tabi'i wanda aka samu ya karɓi ilimi daga wurin sahabban nan guda 10, asharatul mubashsharuna nan baki ɗayan su, ba wanda bai karɓa ba daga wurinsa, shine Kaisu ibn Abi Hazim. Akwai irin manyan tabi'ai irin su Sa'id ibn Musayyib a nan Madina, da irin su Ata ibn Abi Rabahin, da su Abu ibn Dinarin da sauransu a Makka, da sauran irin su a cikin misali a ƙasar kamar Basra da Kufa da Masar da Sham, dukkan su mun yi bayanin wannan. Su ma sun karɓa ne daga sahabbai kai tsaye, baka da baka, a karɓa shi kenan mutum ya haddace, ya aiki da shi, ƙwaƙwalwarsa ya zauna a zuciyarsa, ya zauna a jikin gabansa. Kowa ya iya, ya sani, duk wanda aka baiwa ya karɓa ya haddace. Su kuma manyan tabi'ai ɗin nan, su ma a hakan nan suka baiwa ƙananan tabi'ai waɗanda suka zo a bayansu, irin ƙananan tabi'ai wanda su kuma sun riski sahabbai ne waɗanda suka yi tsawon rai. Yanzu mun ba da misali irin su Ibn Shihab az-Zuhri, shine mafi fice a cikinsu, irin su a nan a Madina kenan, ko irin su Qatatu bin Du'ama a abin nan a can wannan ƙasar Basra. To da sauran ire-iren su a ƙasashe daban-daban, mun babba da misalan su a wancan zama namu. Su ma karɓar ilimin suka yi kai tsaye daga wurin waɗannan manyan tabi'ai shugabanninsu, ba tare da rubutu ba. Ji ake yi, shikenan mutum sai abin ya zauna masa a cikin ƙwaƙwalwa, a cikin zuciyarsa, ya aiwatar da shi a cikin gaban ilimin ya zame masa jikinsa jini da tsoka. Haka aka taso da ilimi a farkon wannan ƙarni, wanda wannan muka ce Tabbas baya rasa alaƙa da haske na annabta da mu'ujiza ta annabi, saboda zamanin nasu yana gab da zamanin manzon Allah. Wannan hasken ya shafe su, ya sa wato ba su da buƙata kamar irin tamu ta rubuta ilimi, sai dai watakila rubuta shi domin adana wa 'yan gaba ko 'yan baya da suke tafe. Amma a tare da haka, a dai wannan karnukan da muke zance, karnin sahabbai da manyan tabi'ai da ƙananan tabi'ai, abin da aka san an tara guda ɗaya ne, kitabullahi alƙur'ani. Mun yi zancen wannan shi ma da abin da ya kawo tattara shi ɗin da dalilan da suka sa wato har Abubakar Siddiqu ya karɓi shawara cewar a rubuta Ƙur'ani a tattare shi guri ɗaya. Amma a lokacin nan ita sunnan ma'aiki ba a rubuta ta kwata-kwata. Bari ma yawancin sahabbai ba su cika son a dinga yawan karatun hadisi ba a lokacin, saboda dalili guda ɗaya.
Na'am.
Wato wannan lokacin shi ƙur'ani ba a gama haddace shi ya zauna sosai an fahimci iyakar ƙur'ani ba. Idan aka shagaltu da yawan karatun hadisi manzon Allah, zai sa suna tsoron kada hadisai su haɗe da ƙur'ani. Saboda haka ɗai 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 ne ake samu a cikin sahabbai wanda zai zauna ya dinga karantarwa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka abin nan ya tafi kamar yadda na gaya maka har zuwa ƙarshen zamanin tabi'ai, kimanin shekara 100 da hijira. Sai daga sannan ne wannan amirul na faɗa, kamar yadda na gaya maka a wancan karan, ya umarci shugabannin wannan lokacin, su ne ƙananan tabi'ai irin su Shafi ɗin, irin su shi Muhammad bin Abubakar bin Abu bin Hazmi, cewar su tattara abin da suka sani na sunnan ma'aiki, saboda yana shayin kada ilimi ya zo ya fito.
Na'am.
Wayannan su ne suka fara tattara hadisai, suna ta rubuta, suna ta rubuta, suna ta rubuta su, amma ba kamar a tsarin da muka sani yanzu ba. Ba za a ce babin kaza ko littafin kaza ko fasali kaza ba kamar yadda muka sani, babu shi. Kawai rubutun suke ta tayi haka nan suna tattara shi, ba kuma a sigan irin littafi irin nan ba, kamar kundi ne haka, irin yadda kundi yake da takardu da abubuwa, takardu irin nasu na wannan lokacin, ana tattara shi, ana tattara shi.
Na'am. Na'am.
Wasu ma takardun fatu ne su ake tattarawa. To kamar yadda na gaya maka, duk abin da aka yi na wannan lokacin yanzu bai saura ba a duniya, babu shi.
Na'am.
Dalilai da yawa na jujjuyawar zamani, dalilai na rigingimu na siyasa, na fitintunu na abokan gaba, dalilai na abubuwa da suke faruwa irin su gobara, irin su ambaliyar ruwa, irin wane ne, sun tafi da abubuwa da yawa. Saboda haka wa'annan littattafan na farko babu su. Saboda haka inda aka soma a rubuta littafi a ajiye shine cikin almajiran wa'annan, almajiran ƙananan tabi'ai.
Na'am.
Sahabbai ba su da littafi sai Ƙur'ani.
Ba su da littafi. Na'am.
Manyan tabi'ai ba su da littafi sai Ƙur'ani. Ƙananan tabi'ai ba su da littafi sai Ƙur'ani. Sai a cikin wato ƙarni na wato su atba'u tabi'ina, manyan masu bin tabi'ai, su ne aka fara yin rubutun littafi cikakke aje. Amma cewar ba su da littafi sai Ƙur'ani ba fa cewa aka yi ba su da wani ilimi ba sai doron matanin Ƙur'ani ba, wannan ba haka yake.
Okay.
Yawwa, dan a kiyaye.
Na'am.
Dan kada wani ya ce mana su wato ƙur'aniyun ne kenan, bi ma'ana babu wani ilimi a gurin su sai littafin Allah.
Shi.
Suna da littafin Allah da kuma sharhin littafin Allah da manzon Allah ya yi musu a aiwace da kuma magance, wanda wannan shi ake cewa hadisi.
Na'am.
Yana nan a cikin kansu, yana nan a cikin zukatansu, sun kuma illa ba a rubuta shi ba ne. To abin da kuwa yake a cikin kai, a cikin zuciya, yana nan.
Na'am.
Lokaci ya zo na buƙatar a rubuta ɗin, shi wannan abin da yake cikin kan nasu, yake cikin ƙwaƙwalen nasu, shi ne dai suka bayyanar da shi ga waɗanda suka rubuta ɗin. An gane ko?
Na'am.
Saboda haka na gaya maka a wancan ƙarnin farko waɗanda suka fara yin talifi a cikin musulunci, wanda har yanzu da ragowar irin nasu, su ne su Imamu na Malik, wanda suka rayu a wato sun soma harkar ilimi bayan shekara 100 da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Don shi Imamu na Malik an haife shi ne kamar hijira tana da shekara kimanin 92 sannan aka haife shi. Saboda haka bai fara wani taharruki a ce wai ko rubuta ilimi sai bayan shekara 100 da hijirar manzo Allah ne sama sannan aka Soma dawwana irin ilimi da shi mun gaya maka da 'yan uwansa waɗanda suke 'yan zamani ɗaya, Ma'amar bin Rashid a Yaman, su wato Waki bin Jarrah, da su Abdullahi bin Mubarak wanda yake ƙasa da su a Khurasana da sauransu, duk mun faɗa wannan lokacin su ne suka fara rubutu har suka fara yi wa hadisan manzon Allah babi babi, kitabi kitabi, a ce babu al'atis salati, babu fi taharati, babu fi saumi, babu fi zakati. Suka zo sannan kowane suka kawo hadisan da suka samu daga wa'ancan ƙananan tabi'ai, wanda su kuma suka samu daga manyan tabi'ai, wanda su kuma suka samu daga sahabban manzan Allah, amma sun karɓa baka da baka ne.
Na'am.
Su ko yanzu da suka karɓa, buƙata ta zo, lokaci ya zo na buƙatar a rubuta. Shi yasa muke faɗar wani abu a kullum. Shi musulunci wato yana da wasu ƙa'idoji wanda suka shimfiɗaɗɗu. Abu yana zuwa ne a cikin musulunci gwargwadon buƙata. Da kwata-kwata al'ummar manzon Allah a farkon al'ummar rubutu ba al'adarta ba ne.
Na'am.
Rubutu wani abu ne na bid'a a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa a dawwana littattafai. Kwata-kwata farkon al'ummar nan bata san shi ba, sai daga baya a ƙarshen zamanin tabi'a, saboda buƙata ta haifu zuwa ga ai haka ɗin, kamar yanda yanzu buƙata take sawa a abubuwa da yawa, kuma ga shi bid'a ne ba a san shi ba, kuma yanzu ya zo ya zama wani ɓangare ne na addini wanda kuma yake muhimmi saboda buƙata ta taso a yi haka. Ta yiwu idan kana so na baka misali sai na baka misali, amma kan mu shiga wato zancen da ba shi muke nufi.
Amma she Kamin mu je wurin misalin da ina so mu gani shi wannan littafi na farko da aka rubuta gabanin su Buhari su zo, Imam Malik su zo a rubuta wannan littafi, wancan littafin da aka rubuta, da aka rubuta, aka taba rubutawa, da gobara ya ci, da ruwa ya kare da shi ba hai. To shin wa'annan shayi ana samu akwai wanda aka yi shi sahihi da ifi da munkari cikin wayannan hadisan da akwai su a cikin wannan da?
Yawa, wato duk wannan magana da kake ji, a ce hadisi da ifi, a ce hadisi munkari, a ce hadisi sahihi, a ce hadisi shazi, ko suna nan da yawa, sunayen hadisai suna da yawa nau'o'i. Wato abin da yake faruwa wata ƙa'ida ce ita ma wadda buƙata ta taso da ita a cikin fanni na ilimi.
Na'am shek.
Yanzu wani abu da zaka fahimta, yanzu ba muna cewa ƙira'a guda bakwai ba ce sahihiya ko guda 10?
Na'am, na'am.
Ai ka san wannan ko?
Na'am shek, na'am.
Duk musulmi kuma ya yarda da ita.
Eh.
Ƙira'ar wane da ƙira'ar wane da ƙira'ar da aka saukar da Ƙur'ani, duk wannan wane da wane ba a haifi kakansu ba ma.
Na'am.
Ka san wannan?
Na'am. Haka ne, haka ne shek, na'am.
Yawwa, yawwa, ƙira'an Nafi'u, ƙira'ar Abdullahi bin Kasirin, ƙira'a ta Asimu al-Kufi, ƙira'a ta Abu Amrin a Dimashqa, ƙira'a ta wane ne?
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu duk duniya kowa da su yake karatu kuma zai danganta ƙira'a zuwa gare su. Ta ina ƙira'a ta bi ta zama tasu?
Na'am.
Dan da aka saukar da Qur'ani kakanninsu ma ba a haifa ba, amma kowa a duniya yau in ya zo zai karanta Qur'ani zai gaya maka ƙira'ar wane zai yi, wanan nan da sanda aka saukar da Qur'ani ba a haifi kakansa ba. To buƙata ce ta haifar da hakan, kamar yadda buƙata ta haifar da hadisan manzon, wato hadisan da ake ruwaita ruwaya, ba wai kaka ruwaya zaka ce an karkasa ruwaya wato kashi kashi, a ce akwai da'ifi, akwai sahihi, akwai hasana, akwai shafi, akwai wane ne.
Na'am.
Ba mu zo kan wannan labarin ba tukunna, muna zuwa kansa kaɗan idan kaɗan saurari.
Na'am. To shek.
Ai kana ji na ko sarki zaki?
Na'am shek. Na'am shek.
Yau to su Imamu na Malik ɗin nan, littattafan da suka rubuta shine kuma suka karantar da ɗalibansu wa'annan littattafan. A da a wannan lokacin Imamu na Malik yana Madina, yana da muwaɗɗansa. Waki ibn Jarrahi yana da wato yana Kufa, yana da nasa littafin na hadisi. Abdullahi ibn Mubarak yana Khurasan, yana da nasa littafin na hadisi. To ɗalibai suna tuhuwa daga ƙasashe su zo Madina su karɓi muwaɗɗan nan a gurin Imamu na Malik.
Ya biya musu ita ko su karanta masa abin da suka ji na Muwaɗɗan, ya tabbatar musu haka yake, ya musu ijaza, ku je ku karanta da ita a haka, ni ne na gaya muku. Haka suke zuwa wurin Waki'u, haka suke zuwa wurin Abdullahi, haka suke zuwa wurin dukkan waɗannan shehunan na wannan ƙarni su karɓa. Su waɗannan da suka karɓa a hannun irin su Imamu na Malik da tsarikunsu, su kuma a ƙarshe su ne suka zama shehunan su Imamul Bukhari.
Oh.
A lokacin nan wato isnadi ya fara tsayi daga annabi, saboda an haura shekara mai tan da hijira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ana duban alasa kana biye da ni.
Sosai, sosai. Na'am.
Yau wato zamani ya fara tsayi, saboda haka hanyar da hadisin ya biyo ya taho daga annabi, maimakon a da zamanin tabi'ai kana faɗar hula ɗaya sai a ce annabi, ko hula biyu sai a ce annabi, ko hula uku sai a ce annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi
To yanzu abu ya yi tsayi, za ka samu hula biyar, shida, bakwai, takwas duk a wurin su waɗannan shehunan da suka zo a bayan almajiran su Imamu na Malik, su ne su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim da ƴan uwansu masu sunanun nan. Lokaci ya fara tsayi, saboda haka ya sa su dole sai sun dinga bincike a cikin hanyar da hadisan suke biwa suke tahowa domin su tantance wanda ya karɓa daga wani yaya yake, shi kuma wanan nan da ya karɓa daga wani yaya yake, shi kuma wanan nan da ya karɓa daga wani yaya yake, sannan shi wannan da ya karɓa daga wani yaya rayuwarsa dangane da wani, shin wannan yana Andalus ne a Spain, wannan yana Khurasan, aka ce kuma ya karɓa daga gare shi, in haka ne a ina suka taɓa haɗuwa, a ina ya karɓa?
wasallam.
Duk suka cinye lokacinsu wajen wannan binciken hanyoyin da hadisan suka biyo suka taho. Shin wane da ya karɓi wannan hadisi yaya yake? Ana tuhumarsa da wata bid'a ko ana tuhumarsa da wani abu na son zuciya ko wata siyasa wanda zai iya shigarwa a cikin ilimi, ko ko ana tuhumarsa da wani rashin adalci, ko ko a'a rashin addini sosai, ko ko ana ganin cewar mutum ne mutumin kirki amma kuma ba shi da kyakkyawar ƙwaƙwalwa ta haddar karatu, ko to irin wannan binciken na isnadi shine ya jawo abin da ake cewa ruwaya, wannan a ce hasana ce, wannan ruwayar a ce sahihiya ce, wannan ruwayar a ce da'ifiya ce, wannan ruwayar a ce kaza kaza ce. Ka fahimce ni?
Na'am.
Saboda abu ya fara tsayi. A da farkon bayan wafatin manzo Allah ga sahabbai sun yaryatsu. Nan a Makka Abdullahi bin Abbas ne kai tsaye zai gaya wa bawansa Ikrima abin da ya ji ko ya gani daga annabi. Zai gaya wa Sa'id ibn Jubair abin da ya ji ko ya gani daga annabi. Zai gaya wa Mujahid ibn Jabr abin da ya ji ko ya gani daga annabi. Zai gaya wa irin su Urwa abin da ya ji ko ya gani daga annabi. Shine kaɗai tsakaninsu da manzo Allah, saboda haka ba su da problem. Allah sa ka fahimce ni.
Na'am, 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 Eh, haka ne.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa. To aka zo su kuma almajiransu suka zo su ma wa'annan dukkaninsu tabi'an nan manya-manyan bayan Allah ne wa'anda su kansu sahabban sun musu shaidan mutanen kirki.
Mm.
Kuma dukkan al'umma ta musu shaidan mutanen kirki ne. Saboda haka su kuma na bayan su ƙannan su ƙananan tabi'ai suka karɓa daga wurinsu abin da suka karɓa daga sahabbai, saboda haka sai ka samu hula biyu ba wani mushkila.
Mm.
Amma yanzu abu ya taho ya taho ya taho, labari ya kai tsawon mutum 10, to sai ka binciki hanya. Wannan bincike
Oh.
cinye rayuwar su Imamul Bukhari shine abin da ya ci, kuma manufarsu shine su tantance abin da yake tabbas wannan daga annabi yake.
Mm.
Wannan kuma ko dai akwai matsala a kansa ba tabbas, ko kuma a'a samsam ma ba haka ba ne.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Shine abin da ya kawo da an ce hadisi sahihi, hadisi hasani, hadisi da'ifi, hadisi munkari, hadisi shazi da sauran ire-iren wannan. Sannan bayan haka an samu kasan haifuwar abubuwa kamar yadda ka sani na siyasa da kuma na rarraba al'umma, bid'o'i sun shigo, an shigo da wasu abubuwa musulunci wanda babu su a cikin musulunci.
Na'am. Mm.
To wa'annan masu wannan bid'o'in irin hawarijawa, irin ƙadariyawa, wato nau'i ne na mutane masu aƙidu daban-daban. Sun dinga irin su rawafilawa, Sun dinga ƙirƙirar abubuwa na hadisai suna raɓawa annabi wanda za su tabbatar da wannan matafiyar tasu. Su kuma Allah ya ba su basira, duk abin da suka ɗauka za su dube shi, sai su haɗa shi da wato Alƙur'ani, su haɗa shi da hadisan manzon Allah a tura ga baki ɗaya za su iya rairayewa. Sannan kuma kai da za su ruwaita da gare ka wane iri ne kai? Yanzu zan baka misali, wato a Madina shi Imamu na Malik yana daga cikin manyan shehunansa shine Zaid ibn Aslama. Zaid ibn Aslama nan malamin Imamu na Malik. Sannan yana da ɗa har yau, shi Zaidu nan yana da ɗa da ake ce masa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslama. Imamul Bukhari baya yadda da hadisan Zaid ibn Aslama ta hanyar Abdurrahman ibn Zaid ɗansa. Amma yana yadda da hadisin ta hanyar almajirinsa Imamu na Malik. Saboda shi Abdurrahmani ƙarfinsa bai kai ba a cikin ruwaya. Sannan kuma yanayin tantancewarsa da ruwaya ba ta kai ba a wurin Imam Bukhari ba, a wurin sama, a wurin yawan yawan malamai. Saboda haka duk hadisin da aka ce na Abdurrahman ne daga Zaid ibn Aslama to da ifi.
Oho.
Amma hadisin Malik ibn Anas, Imamu na Malik, daga Zaid ibn Aslama shi kuma sahihi.
Shi ne. Okay.
Saboda uban ingantacce ne, amma shi ɗan yana da matsala. Amma kuma ga almajirin uban kuma mara matsala. Saboda haka ta hanyar almajirin uban ya fi ƙarfi su karɓa akan ta hanyar shi ɗan.
Oh, na'am, na'am.
Haka ne idan ya tafi Masar, in ya tafi Masar akwai babban malami da na gaya maka wancan kan da ake ce Laisu bin Sa'ad.
Eh.
Yana da sakatarensa, shi kuma almajiransa ne, shine Abdullahi bin Salih. Yana da ɗansa kuma Shu'aib. To Shu'aibun ɗan a nan kuma shine ƙaƙƙarfan, shine mai sahihiyar ruwaya daga Laisu, amma baya karɓar ta almajirin shi ne sakataren shi Laisu. Yana karɓar ta, amma ba ta kai ƙwarin ta Shu'aibun ba. Saboda haka duk cikin littafinsa Sahih Bukhari babu wata ruwaya da zaka gani haddasana Abdullahi ibn Salih qala haddasani Laisu, babu shi. Babu shi, saboda baya jingina isnadin hadisin ta hanyar wannan Abdullahi ibn Salih. Ina gaya maka irin hanyoyin da Imam Bukhari da shi kansa Imam Muslim suka bi wajen tattara wa'annan hadisai ne, wanda duka a wancan zama da muka yi mun yi magana mai yawa a kansu. Ala ayyi halin, Imam Bukhari da Imam Muslim sun tattara wannan hadisai nasu a ƙarƙashin sharuɗa masu tsauri na karɓar wato hadisan, kuma sun lizimci wannan sharuɗan. Duk hadisin da komai kyansa bai cika wannan sharaɗin ba, to fa za su shigar da shi cikin wannan hadisi, cikin wannan tare da kuma sharuɗan nasu. Shi Imam Bukhari na gaya maka kowane hadisi ɗaya bai shigar da shi ba sai da ya masa istihara kuma a rolar manzon Allah.
Na'am.
Shi kuma Imam Muslim duk hadisin da ya samu ko da ya inganta a wurinsa sai ya kai wa malamansa, duk abin da suka ce bai yi ba yake cire shi. Wannan suka tattara kansu kuma a tare da haka sai da suka rairaye, suka rairaye, suka rairaye. Na gaya maka Imam Bukhari ya ce yana da sahihan hadisai a gurinsa sun kai 100,000, duk suna cikin kansa.
Eh, dubu ɗari.
Amma ya ajiye su a cikin wa'annan ya haɗa wannan talifin nasa. Shi yasa ya ce masa al-mukhtasar. Ka gan shi volume 4 ne, amma sunansa al-mukhtasar. Wato abin nan al-mukhtasar me za mu ce masa da turanci? Mukhtasar, takaitaccen littafi, summary.
Eh, Summarize, na'am.
Summarized version. Summarized version.
Eh.
Yawwa, ya tattare shi, ya zuƙe shi, ya zuƙe shi, ya zuƙe shi, ya mai da shi ɗan kaɗan. Hadisai ba su wuce guda 4,000 ba, ko kuma idan ka haɗa da wanda ya maimaita su ya nan ka ce guda 7,000 da ƴan ɗaruruwa haka. Ya tattara su a cikin 100,000 nan saboda tsananin rairayewa da ya dinga yi. Banda hadisan da ba su inganta ba guda dubu mutum da suke kansa. To haka shi ma Imam Muslimin yake. Yana da muƙaddimarsa shi Muslimin in shimfiɗar da ya yi forward da yawa littafinsa. Za ka ji bayanan sharuɗansa da bayanan hadisan da ya karɓo daga wato ta ingantattun hanyoyi daga annabi na tsananin azabar wanda ya yi wa manzon Allah ƙarya. To kaga tun daga muƙaddimar za ka san cewar mai wannan zancen, to dama zancen a samu wani abu na ƙarya a cikin littafinsa wanda zai nufe shi ya danganta shi ga manzon Allah ba ta taso ba.
Babu shi. Na'am.
To amma akwai magana guda ɗaya Na gaya maka ita wancan kara.
Na'am.
Duk cikin wato halitta kaf cikin duniyar littafi, littafi ɗaya ne ta larai ba fihi. Shine kitabullahi, shine Qur'ani. An gane?
Na'am.
Shi kaɗai ne littafin da larai ba fihi. Zalikal kitabu la raiba fihi, to sai alqur'ani. Amma duk abin da yake akwai ƙoƙari na mutum, ba yanda za a yi sai an samu wata tawaya a cikinsa.
Na'am.
Amma ita shari'a dama abin da take dubawa, ai babu wani abu, ba wai littafi ba, duk cikin halitta kaf babu wani abin da ba shi da matsala. Ba kuma wani abin da za a ce ga baki ɗayansa matsala ne babu alheri. Kaga dai ƙarshe dai saɓon Allah irin shan giya da caca.
Na'am.
Ubangiji ya ce fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi. Akwai zunubi, akwai amfani. Illa ita shari'ar sai ta dubi matsalar giya ta fi amfanin nata girma da ƙarfi, sai ta haramta shi. Ka fahimci wannan?
Na'am.
Yanzu kamar abu mai rai kamar dabba, ka ɗaure shi, ka kwantar da shi, ka yanka shi, ka yi masa azaba. Ai ka ga wannan abin a surarsa ɓarna ne.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am, na'am.
Ɓarna ne a surarsa.
Wannan eh.
To amma shari'a ta shar'anta shi saboda duban amfanin ya fi ɓarnar girma.
Haka.
Wa aka yi wa ɓarnar? Dabba aka yi wa ɓarnar. Menene a cikin rayuwar dabba? Ta ci, ta sha, ta yi gararan ba, ta yi yawo, ta nemi abin aure kawai, ba ta da wani iyakar ta kenan. Ko ba haka ba?
Na'am.
Yawwa, ba wata manufa a cikinta. A cikin kuma wannan ɓarnar da za a yi mata akwai amfani ga ɗan adam. Shi kuma ɗan adam shi Allah yake nufi da rayuwa, saboda haka nan sai aka shar'anta aka ce kwantar da su ku yanka ne. To haka yake yanzu irin waɗannan littattafai da kake gani na Sahih Bukhari da Sahih Muslim, su al'umman manzon Allah da malamansu da shugabanninsu ga baki ɗaya da waɗanda suke wato masu tsoron Allahnsu, waɗanda suka shahara a cikin musulunci. Duk ga baki ɗaya sun tattara littattafan nan sun duba, suka yi rating ɗinsu, suka ba su matsayi. Duk cikin littafin da ɗan adam ya rubuta babu littafi mafi tattare abin da yake ingantacce kamar wa'annan guda.
Na'am.
Kamar yadda ka yadda da ƙira'o'in can, ƙira'ar Nafi'u, ƙira'ar Abdullahi bin Kasir, ƙira'ar Hamza, ƙira'ar wane ne da sauransu.
Na'am.
Shi ma fa ba wai manzo Allah ne ya faɗa ba. Ba hadisi ne aka ruwaito cewa ƙira'a wane da wane ba, a'a a'a. Malamai ne suka zauna suka tattara suka ga cewar wane sigar da yake ba da alƙur'ani lallai ta dace da abin da sahabi wane da wane ya karantar daga manzon Allah, wato kwabo da saboda haka kuma ya cancanci a bashi shugaba a cikin wannan ƙira'ar wa'annan sahabban. Sai a ce saboda haka shine shugaban ƙira'a kaza.
Na'am.
Iyakarta kenan.
Na'am.
Shugabanni suka haɗu, al'umma ce ta haɗu. Saboda me? Saboda shi Allah ne ka san da annabawa yake magana, annabawa kuma sun ƙare.
Sosai. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am, Sheikh.
Abin da ya rage, abin da al'umma manzon Allah ta haɗu ta ɗunguma ta tafi a kansa shine daidai. Wanda duk ya bauɗe ga barin abin da al'umma ta tafi a kansa, to wannan shine karkatacce. Bayan da za Allah ya sanya tsari ga al'umma manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sanya bayan da za al'umma manzon Allah ta ɗunguma mafi yawan ta karkata tafi zuwa ga bata, ba zai yi ba. Allah ya tsare wannan, yanda ya tsare alƙur'aninsa, yanda ya tsare manzansa, haka ya tsare kuma wato dunjin al'umma manzon Allah ce ga baki ɗin ta ɗunguma ta tafi a cikin ƙarya. Sai ka ɗauko tun daga lokacin da aka yi Sahihul Bukhari zuwa yau, ka ɗauko malaman da suka yi aiki wajen yaɗa musulunci a duniya, ka ɗauko malaman da suka yi shuhura da tsoron Allah da bin Allah da adalci da ijtihadi da addini da amana, ka ɗauko su ga baki ɗaya tun daga farko. Idan ka san tarihi, kai mai musu nake zance, ba kai nake magana, sarki zaki.
Na'am, Sheikh. Na'am, Sheikh. Na'am.
Fahimta? Wanda yake musu ya tattaro malamai tun daga ƙarni na uku da aka haɗa waɗannan littattafai, tun daga ƙarni na uku, malamai na ƙasashe daban-daban, Duk gabaki ɗayansu sun haɗu akan ingancin wa'annan littattafai, sai waɗanda suke zare a cikinsu wane da wane.
Na'am.
Yanzu duk wanda yake musaita wannan littafi na Sahihul Bukhari ko Sahihul Muslim, ya gaya mana da wa yake koyi a cikin malaman musulunci tun daga lokacin da aka haɗa wannan littafai har zuwa yau. Ya gaya mana, ka san dai malamai waɗanda suke managarta na kirki ba za ka iya lissafa mutum miliyan nawa aka yi a faɗin duniya ba. To gaya mana mutum 10 wanda kake koyi da su, wanda duk duniyar musulunci ta yadda sun kai malamai a duniya, wanda kake koyi da su, ko a'a yau kai ne ka gano wannan.
Na'am.
Saboda haka nan shi Imam Bukhari da Imam Muslim wayannan littattafai nasu wato sai da suka bijirar da su ga al'umma. A jiya jiya nan nake gaya wa 'yan uwa nan, shi Imam Bukhari da kansa kai tsaye waɗanda suka
Jama'a mu yi haƙuri.
karɓi wannan littafi a hannunsa mutum 90,000.
Na'am.
Daga cikinsu wanda ya fifice ya yi saura ya yaɗa littafin nan ga al'umma shine Muhammad bin Yusuf al-Firabri. Duk yawancin manyan marwaitan Bukhari daga nan suke. To saboda haka nan haka Imamu na Muslim yake da ruwatu a cikin wannan littafi nasa a garuruwa daban-daban, wanda shi kamar ya fi Imamu Bukhari ma gwaninta a cikin sana'ar hadisin, sai dai a cikin ingancin hadisi da sauran sharuɗa da yake sawa wajen karɓar hadisin shine Imam Bukhari ya fi shi kuma wato Imam Muslim. Sai mu duba mu gani, mu auna mu gani, shi dai shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi, haka manzo Allah ya faɗa, au kama qala alaihi salatu wassalam, shaidar mutane muminai. To in kuna so ku san shaidar Allah, tunda yanzu annabi ba zai zo ya ce ga abin da Allah ya ce ba, in kuna so ku san shaidar Allah, me muminai suka haɗu suka faɗa game da abu ko game da mutum, wannan ita ce shaidar Allah. Sai muka ga idan ka shiga cikin sufaye, gurguzun sufaye baki ɗayansu, duk muhaƙiƙan sufaye sun yadda da wannan littafi. Idan ka shiga cikin, sun yadda da wa'annan littafai guda biyu. Idan ka shiga cikin faƙihai, duk waɗanda suka yi aiki a cikin tabbatar da shari'ar manzon Allah sun yadda da wa'annan littafai. Idan ka shiga cikin ƙari'ai ko ahlul ulumil qur'ani, ma'abuta waɗanda suka karantar da mutane lafuzan alqur'ani, suka karantar da ilimin da suke cikin alqur'ani, sun yadda da waɗannan littafai guda biyu. Idan ka shiga cikin abidai, wanda su gwanayen ibada ne, da zahidai, da waɗanda suke ahlul zahiri da ahlul baɗinin ma ga baki ɗayansu sun yadda da waɗannan littattafai guda biyu, kuma kowanne yana da'awa ne a kansu. To wanda yake musaita su shi kuma waye shi, menene alƙadarinsa a cikin musulunci, kuma suwaye jagororinsa, suwaye magabatansa, abinda muke so mu ji kenan daga wurinsa. Kamar yadda na faɗa, ba muna tsarkake littafi ba ne da mutum ya haɗa shi cewa babu matsala a cikinsa, ba wannan muka ce ba. Matsala akwai ta, ba za a rasa ta ba, ko malamai sun ganta, sun kuma yi bayaninta, sun kuma warware ta. Yanzu a wancan karan akwai wata tambaya da wani bawan Allah ya mana wanda na so na ansa ta a wannan lokacin ko?
Eh.
Za ka iya tunowa da ita ko? To ni na tuno da ita.
To masha Allah Sheikh. Eh.
Sarki abin yayi maka yawa.
Wallahi Sheikh.
Yawa, ni ma din ya min yawa. Amma dai Allah ya sa, Allah ya bani ikon kiyayewa da wannan din.
Haka ne. Alhamdulillah.
Wato abin da yake cewa, wato kaman abin da ake faɗa na wasu hadisai da aka rawaito su daga annabi, hususan wannan hadisi wanda yake ta yamutsa hazo a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan hadisi na inna abi wa abaka ɗin nan. Da aka ce nan ruwaya inna abi wa abaka ɗin nan.
Eh.
To shikenan, gashi wannan ruwaya ta ɗauki walidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wai wuta. Kuma a cikin littafin da kuka ce littafi ne ingantacce, babu littafin da ya kai su inganci.
Na'am.
Saboda haka idan haka ne, dan me ba za a tabbatar da wannan magana ba tunda a cikin ingantaccen littafi ya zo?
Na'am.
Abin da ya yi magana kenan.
Eh, na tuna.
Yanzu ka tuno?
Na tuna sosai. Na'am.
Yau.
To abin da muke gaya masa shine cewa shi abu na ilimi wato yana da sharuɗa guda huɗu kamun a karɓe shi. Ingancin isnadi ɗaya ne daga cikin huɗun nan. Akwai sharuɗa guda huɗu na karɓar abu na ilimi a cikin addini ya zama hujja, sai ya haɗa sharaɗi guda huɗu. Ingancin isnadi, a ce ya zo ta hanya ingantacciya, ɗaya ne daga cikin sharuɗan nan. Ka fahimce ni, sarki zaki?
Na'am, na'am Sheikh, na'am.
To akwai sharaɗi na biyu. Ita shari'ar manzon Allah ta ƙunshi abin da ake cewa annasikhu wal mansukhu. Ko da isnadin ya inganta, sai an duba an ga babu wani nassin da ya zo ya shafe hukuncin da yake cikin wannan, ko kuma ya yi masa wani abu da ake cewa ƙaidi. An fahimta?
Na'am.
Abin wato abu ne na ilimi na? Yawwa, yanzu misali, masala.
Na'am Sheikh.
Wato nasihi da mansuhi.
Na'am.
Abin da yake ya zo ingantacce tabbas haka yake, aka zo kuma aka shafe shi da mantukin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa sallallahu alaihi wasallama ya hana ziyarar kaburbura. La'anallahu zawwaratil qubur. Ya hana ziyarar kaburbura.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Daga baya da kaga wancan hadisi kace ga hadisi ingantacce Annabi ya inganta. To amma ina ga maka cewa mansuhi ne wannan, saboda manzon Allah kuma ya zo ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha. Da na kasance na hana ku ziyarar kaburbura, amma yanzu ku ziyarce ta.
Na'am, na'am.
Ka gane? To yana daga cikin abin da ake gane cewar hadisin nan ko da yake ingantacce ne, amma wani hukuncin ya zo an tashe shi.
Na'am.
Wataƙila da can saboda kuna kusa da jahiliya, kada ku koma irin aikin jahiliya. Yanzu ko imani ya tabbata a cikin ku da ilimi, saboda kuna iya ziyara, kun san kabari ba.
Oh, yanzu na fahimta ma na Na'am, na'am, da hikima ciki, wato bi ma'ana a da jahiliya za a iya a yi bautan ma kabari.
Ka fahimta? Yawwa.
Amma yanzu da imani ya zo, Annabi shi ya ce a yi.
Madalla.
Na'am, na'am, na'am.
Zuruha. Yawwa, ku je ku da. To kaga sai ya zama wannan tukunna.
Na'am.
Abu na biyu na gaba bayan nan shine idan hadisi ya zo ingantacce, ya zo ta hanya ingantacciya, to ba ingancin ba kawai, aka duba kuma aka ga wato babu wani abu wanda za a iya cewa ga shi ya nusu hassa.
Na'am, Sheikh.
Saboda inda ake gane cewar abu kaza ya shafe kaza shine misali a ce wannan an faɗe shi ne a shekara ta 1 da hijira, wannan kuma an faɗe shi ne a shekara ta 7 da hijira. Kaga wannan shine na biyu.
Na'am.
Ka gane? Saboda haka shine zai shafe wancan.
Na'am.
Bayan da za a abu na shekara 1 da hijira ya shafe na shekara ta 7 da hijira.
Ah.
Ba zai yi.
Na'am.
To, yanzu misali idan aka samu wannan hadisi ya zo ingantacce, gashi hanya ingantacciya, aka samu wani bawan Allah ne wanda yake sahihi ya ruwaice shi. Sai aka samu kuma wani hadisin, shi ma wannan ruwaya ce, amma sai aka samu wani shi ko malamin wanda ya fi wannan malamin ƙarfi da inganci da sani da addini, ya ruwaice shi saɓanin yadda wannan ya ruwaice shi. Ka gane?
Na'am Sheikh, na'am.
Ko a'a, ku biyar ne, dukkan ku malamai ne cikakku. Ku biyar ne.
Na'am.
Sai aka samu wata ruwaya guda ɗaya kun ruwaito ta. Amma ku huɗu duk bakin ku ya zo ɗaya kan yadda ruwayar take.
Na'am.
Shi kuma wannan ɗaya irin wannan ruwaya ce, amma ya zo da saɓanin ku abin da kuka zo da shi. Ka gane?
Na'am Sheikh, na'am.
Sa ana fahimta ta saboda abu ne na ilimi da ake buƙata a je makaranta a karanta shi.
Sosai. Na'am.
Yawwa. Wannan mutum biyu ne ko uku suka zo da ruwaya ga yanda take. Wannan shi ko mutum ɗaya ne ya zo da ruwayar. Ko da yake duk ƙarfinsu ɗaya, shi ma ingantacce ne, amma biyu ai ta kori ɗaya.
Sosai.
Uku ta kori ɗaya.
Na'am.
Ko a'a, ba ma biyu ba ne ko uku.
Wannan ingantaccen mutum ne ya zo da shi, amma wannan kuma mafi inganci ne ya zo da shi. Shi ma wannan ya fi ƙarfin wannan. Saboda haka ana dubawa sai an ga ruwayan nan babu wani abu da ya zo saɓaninta wanda ya zo da hanyar da tafi wannan ƙarfi, shi ne ake cewa arrajihu wal marjuhu kenan, shi kuma kamar yadda ake cewa wancan annasikhu wal mansukh. Ka gane ko? To sharaɗi na uku kenan.
Sosai.
Sharaɗi na huɗu, sai an samu cewar wannan hadisin ko wannan hujjar, wato yaren da yake cikinta ya fito ƙarara, shine wuduhu dilala kenan. Ya fito ƙarara cewar abu kaza ake nufi. Idan aka zo da wani irin yare wanda yake mai harshen damo, zai iya yiwuwa kaza ne, zai iya yiwuwa kaza ne. To wannan ba za ka iya samun tabbatar da dalili da wannan hujjar ba, sai ka samu wani abin da ya ƙarfafi naka ɓangaren. Shi ma zan baka misali. Misali, muna zancen zikirul fard. Allah, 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 Allah. Kai ba Tijjani ne, ka san muna irin wannan zikirin ko?
Sosai, na'am shai. Sosai.
Yau muna yin sa a zikirin wato, amma wannan idan ka je Saudiya, ka je wurin malamai na Najd misali, da waɗanda suka bi tafarkin su, to wannan zikiri ne wanda yake na bid'a kuma muharrami. Saboda haka inda muke kamar saban Allah ma muke yi. Wannan Allah, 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 Allah da muke ba.
Allah, Allah, na'am.
To shikenan sai muka ce a'a, ba gaskiya ba ne. Abinda muke yi daidai ne saboda muna da hujja. Hujjar mu shine wato manzo Allah ya faɗa a cikin sahihin hadisi cewa la taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah Allah Allah. Sa'ar alkiyama ba za ta tashi ba muddin a doron duniya akwai mai cewar Allah Allah Allah.
Na'am, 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 na'am.
Wannan ai hujja ce. Ko la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, lafazi biyu. Bayan da za a yi sa'ar alkiyama ta tashi har sai an daina cewa Allah Allah Allah. Kuma mun ce Allah Allah Allah, kun ce kuma bid'a ne, haramun ne, ga manzo Allah abin da ya faɗa. Sai suka ce Allah gafta malam. Ai wannan Allah Allah din ruwaito shi da aka yi ba a yi masa wasali ba. Yana iya ɗaukan Allahu Allahu ko kuma Allah Allah.
Mm.
Wanne manzo Allah ya faɗa a ciki? Idan Allahu Allahu ya faɗa, to eh ta tabbata zikiri ne kenan, zikirul fardi yana da hujja.
Eh.
Amma idan Allah Allah ne, to wannan abin da ake nufi wa'azi ake nufi. Haske
Oh.
wanne manzon Allah yake nufi, zikirin yake nufi ko wa'azi, bai fito ƙarara ba.
Wato shayi, wato harka na ilimi shi ka bar mu malum ba kai, wato Allah ma Allah la yana iya nufin wani abu daban, ba ma sunan Allah ba, wani abu daban.
Wannan malum. Allah Yawwa, madalla. Yawwa, to yanzu misali ba harka addini ba wanda yake wannan kayan Allah ne, kayan manzon Allah ne. Yanzu ko jikinka ka ɗauka kai wanda ba likita ba?
Ah, sam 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 sam.
Sauran jikinka.
Na a sam ba zan yi ba.
Ai sai masani za ka kai ko?
Na'am.
To ballantana kuma lamarin addini.
Mm.
Saboda sai muka ce musu akwai abin da ya zo wanda yake ƙarfafa cewa zikiri manzon Allah yake nufi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita wannan riwayar ta zo da lafazi sahihi wanda manzo Allah yake aka ruwaito yana cewa la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi la ilaha illa Allah.
Mm.
Ashe kaga zikiri ake nufi, sa'ar alƙiyama ba za ta tashi ba sai ba ni. Shine wancan Allah Allah din. Shikenan daga nan an samu to haka lamarin addini yake. To wancan magana na wancan hadisi, inna abi wa abaka fin nar, duk da a cikin musulmi yake, wallahi tallahi ka gani ni ban yadda da shi ba.
Masha Allah.
Saboda ƙwarai kuwa, saboda ai ka san na gaya maka cewar babu littafin da yake larai ba fihi sai Qur'ani.
Mm. Qur'ani haka ne?
Kuma rashin yaddan nan tawa da shi ina da majingina, ba ni na fara ba yau.
Mm.
Ka gane sarki zaki?
Na'am. Na'am shaki na.
Ba ni na fara ba yau.
Na'am.
Ina da majingina a cikin ban yadda wannan ruwaya, ban yadda da ita ba.
Mm.
Ma'ana ba wai manzon Allah ya faɗa ba mu yadda da shi ba, a'a, Danganta shi da annabi ne, ba mu yadda cewa manzon Allah ya ce wai mahaifinsa walidu, wal iyazu billahi, subhanallahi, subhanaka hadha buhtanun azima, a ce wai manzon Allah ya ce walidinsa wai dan wuta ne, wannan ba mu yadda da shi ba wallahi.
Very good. Na'am.
Eh, kuma mu faɗin haka wato wata irin tatsuniya ce wai take wato tatsuniya ce wai take kusa da kafirci a gurinmu.
Akira makalla, a wallahi ko ni ma ina ta ɓangaren ka ban yarda da shi ba. Amma wala Allah ne rashin yarda da shi da ban yarda da shi ba zai zama wani abu, bari in duba in gani kan da nake nufi haka kake nufi. Shayi, akwai wasu malluma da suke fitowa su cewa a'a, wannan hadisi gaskiya ne saboda annabi ba yana nufin ma'aifinsa ba, yana nufin bi ma'ana baffansa Abi Lahab yake nufi.
Abu Talib.
Abi Talib.
Na'am.
Eh, Abi Talib yake nufi. To shayi, za a iya ɗauke shi, okay, Abi Talib yake kake nufi cewa annabi yake nufi, ko dai a'a kai naka nufin daban, wannan hadisin ma bata taso ba ma, bata zo ba ma sam, annabi ba zai faɗin wannan hadisi ba.
Yawa, mu wato Allah ya sa ita wannan ruwayar
Na'am.
wanda ya ruwaice ta wani malami ne mutumin Basra da ake ce masa Hammadu bin Salama.
Na'am.
Hammadu bin Salama ɗin nan kusan ya haɗa zamani da su Imamu na Malik da su Ma'amar wancan na Yaman da nake gaya maka, Ma'amar bin Rashid, su Waki ibn Jarrah, su Shubatu bin Hajjaji, su Abdullahi bin Mubarak da sauransu, waɗannan shehunan tabi'ai na atba'u tabi'ina, kai shehunan atba'u tabi'ina, ya haɗa zamani da su. To amma kuma shi yana cikin su. Amma shi ɗin a cikin su yana ruwayensa suna da illoli. Duk malamai sun yi zancen shi yasa Imam Bukhari bai taɓa jingina hadisi ya fitar ta hanyarsa ba.
Oh.
Saboda na farko tukuna hibzinsa, haddasa da ilimi tana da matsala. Wannan duk malamai sun faɗa haka.
No.
Haddasa tana da matsala, ɗaya kenan.
No.
Sannan na biyu, yana da marubucin hadisansa wanda ake ce Ibnu Abil Arja. In ban mance da sunansa ba, ina tamanin sunansa ke.
No.
Saboda ina tunanin kai zama mai wahami na haɗa na shigar da sunan wani a cikin wani, ina tsammanin sunansa kenan Ibnu Abil Arja. To shi Ibnu Abil, ala ayyi halin, shi wannan katibin na shi Hammadu bin Salama yana rubuta hadisan Hammadu wasu wanda ya mance da lafazinsu sai ya rubuta su da wata ma'ana da yake ganin haka ake nufi. Shi wannan hadisin wasu mahaddatan hadisin cikakkun malamai sun ruwaice shi da lafazi, bari na gaya maka yadda yake.
Na'am shi.
Wani mutumi ne ya zo daga cikin Larabawa mutanen ƙauye, ka san yadda ɗabi'a su take.
Na'am.
Ya musulunta, yake tambayar manzo Allah aina abi, babansa ya mutu, yace yanzu ina ubana yake? Ace akwai wuta akwai aljanna. To dole a gaya masa gaskiya. Manzo Allah ya ce finnari. Saboda haka sai ya ce, sai ya tambaya, to wai kai naka walidin ba? Yake tambaya manzo Allah, ai ka san yadda suke.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce masa aina ma mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nari.
Oh.
Duk inda ka wuce kabarin wani kafiri kai masa bishara da wuta. To sai aka fassara shi a matsayin cewar ya ce shi ma nasa walidin haka.
Ah, wato shai hadisin ke ga, amma shi aka juya shi.
Hadisin kenan. Duk inda ka wuce kabarin wani kafiri kai masa bishara da wuta. Kuma abin da yasa manzo Allah ya yi masa wannan jawabin, wato gudun kai ya fada cikin fitina. Jawabi ne wanda aka yi masa wanda manzo Allah bai ce a ni walidina Allah ya karrama shi ba, saboda wannan zai iya zama masa fitina. Ya ce wato ni mu namu iyayen su ne kaza. Tunda ba wai imani ya zauna masa ba ne yanda ya kamata, bai sallama musulunci bai sallama annabi ba. Saboda haka ana lallaba shi, ana masa mudarati, ba za a gaya masa abu na ƙarya ba. Amma ba a gaya masa abin da zai fitine shi ba kuma.
Wato manzo Allah bai taba cewa babana da babanka na wuta ba.
Wannan inna abi wa abaka finnari, wannan bai yi ba, babu shi a cikin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai amma haka kuma aka ruwace shi ta hanyar shi wannan malami wanda ba mu sani ba daga wurinsa ne aka samu matsala, bai kiyaye da hadisin ba, ko daga wurin marubucinsa ne.
Amma wannan lafazi inna abi wa abaka finnari saboda dalilai da yawa. Na farko bar na gaya maka.
Na'am Sheikh.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma yi wa mutane azaba sai mun aiko musu da jakada da cikakken hujjoji da cikakkun dalilai, sun kafirce wa jakada na namu sannan mu azabce su. Sai ka gaya min walidin manzon Allah wani jakada aka aiko mishi?
Babu.
Ya rasu cikin zamanin fatara.
Na'am.
Abinda Allah yake nufi da shi ne ya kawo wa duniya wannan albarka. Shi kenan da ya zo Ubangiji ya janye shi ya koma kuma zuwa ga rahamarsa. An fahimta?
Na'am.
Saboda haka wannan ayar ita kadai ta kore wanda diya zai kawo wata ruwaya ko daga ina ta fito ya kai walidan manzon Allah gidan su Fir'auna. Wal iyazu billahi. Idan muka yi haka mun yi wa manzon Allah jafa'i, mun masa rashin mutunci, mun masa abin da bai kamata ba. An fahimta ko?
Na'am Sheikh. Na'am.
Yau, magana ta biyu bayan wannan aya, Abu Talib baffan manzon Allah ne. Ya so annabi, ya riski musulunci, ya riski kiran manzon Allah, kaga an yanke masa hankali.
Na'am.
Ya shekara 10 tare da annabi, manzon Allah yana annabta kamun ya rasu. Amma an ruwaito cewa bai karɓi musulunci ba. Bai yi la ilaha illallah ba, haka ruwaya ta zo. Kuma ruwaya ingantacciya bayan da za ka yi da ita.
Na'am.
Bai karɓi musulunci ba, amma an tambayi manzon Allah me ya amfana masa. Manzon Allah ya ba da labarin cewa ya samu wani abu na sa'ada a lahira saboda albarkar ƙaunar da ya masa, wanda manzon Allah ya ce walaula ana, ba dan ni ba, in ji annabi.
Na'am.
Ka san wasu suna cewa ba a yin abu saboda annabi ko?
Eh.
To shi Allah yana yi saboda annabi.
Masha Allah.
Eh, manzo Allah ya ce walaula ana, ba dan ni ba, yana nan a cikin ruwayar Bukhari, ba dan ni ba lakana fi darkil asfali, inda ake sanya sauran kafirai nan za a turmutsa shi, amma saboda kaunata ta da yi, saboda hidima da yi min, za a ɗauke shi daga cikin zurfin wuta a kai shi can sama wajen rushinta.
Allahu akbar.
A ajiye shi a nan. Kuma muke masa addu'a Allah ya ƙara masa sa'ada.
Na'am. Amin, amin, amin. Amin.
Saboda hidimar da yawa annabi da ƙaunar da yawa manzan Allah. Allah ya ƙara masa sa'ada.
Amin ya rabbi.
Albarkacin annabi, albarkacin su Sayyidina Ali.
Na'am.
Da ƴaƴansa da jikokinsa, muna fata Allah ya ƙara masa sa'ada.
Amin ya rabbi. Amin summa amin.
Yawwa. Saboda haka to idan wannan baffansa ne da ya ƙaunace shi, ya riski musulunci bai karɓa ba, amma manzo Allah ya shiga ya yi masa alfarma ya zaƙulo shi daga cikin zurfin wuta ya sama da shi. Ina ga walidansa da suka haife shi su ko da ba su riski musuluncin ba kwata-kwata, ba a zo an ce masa Allah annabi ba. Kuma dama bayan ga alƙawarin Allah cewa ba zai azabci wa'annan ba, kuma su manzo Allah ya kasa musu alfarma? Kaga wannan akwai matsala a cikinta.
Sosai sosai. Wato mu muna neman alfarman gun manzo Allah, amma iyayensa ba za su samu wannan alfarma ba.
Yawwa. Madalla, a ce baffansa ya samu alfarmarsa, amma walidansa uwa da uba su kasa samun alfarmarsa.
Na'am. Ba su samu ba? Na'am.
Madalla. Sannan abu na gaba da nake son faɗakar da mutane akan irin wannan. Wato ƙarshen zagin da za ka yi wa mutum shine ka ce da shi ɗan wuta, ko ka ce da iyayensa ɗan wuta, ‘yan wuta. To ƙarshen zagin da za ka yi wa mutum kenan. Ina so na ya, to ai, ko a shari'a za ka kunduma masa, ai bai kai ka ce masa ɗan wuta ba, ko ba haka ba?
Na'am.
To ina gaya wa mutane, Hassanu ɗan Sabiti mai yabon manzon Allah ne, maroƙi ne na annabi. Yana waƙa, ya nemi izinin manzon Allah, ya ce yana so zai wato waƙa ya sossoki Qurayshawa, ya musu zambo kan irin abin da suka yi wa annabi, suka fidda shi daga gidansa, suka yi masa rashin ladabi, yana so ya ba shi dama zai musu zambo saboda ya iya waƙa da harshe. Manzo Allah sai ya ce fa kaifa bi nasabi au kama qala alaihi salatu wassalam, hadisun sahihu rawahu al-Bukhari. Yaya za ka yi da dangane na a cikin su? Akwai daga cikin waɗanda suka yi min wannan wanda idan ka taɓa su ka zagi iyayensu ni ka zaga. Ka fahimci wannan kuwa?
Na'am, na'am.
‘Yan uwa ne fa, Ake tsoron kada a taɓa su, ya zama wani ɗan uwan ka taɓa shi. To yanzu misali, in ka je gidan Abu Lahabi, ka je garin abu nan ka zagi babansa, waye mahaifinsa? Abdulmuttalibi ne. Abdulmuttalibi kakan manzon Allah ne. Shi kansa yana cewa annabi Abdulmuttalib. Saboda haka sai ka iya bakin. Kuma wannan hadisi ne sahihi na annabi. Shi yasa ya kamata mutane muke ganin muke ba shawara su kiyaye da irin wa'annan zantuka. Shi yasa muke cewa wa'annan littattafai ba a ce babu wani abu na matsala a cikinsu ba, amma abu ne ƙididdigaggu, malamai sun kiyaye sun tsatsamo su. Yanzu yau muna azumi, mun sha wato magana na tsawon lokaci. Dole za mu tsaya nan, za mu je mu huta mu samu sha ruwa, amma watakila nan gaba za mu zo kan magana akan menene abubuwan da aka gani na matsaloli a cikin wannan littattafai, menene jawabin da malamai suka yi a kansu. Sannan kuma mu duba mu ga menene danganan abubuwa masu matsalolin nan da kuma su abin da yake cikin littattafan gabaki ɗaya. Yaya abu saboda yana da matsala 0.1% za ka ce wai a watsar da shi. Za ka rasa abin da za ka yi a kan sai kyara. Duk ka mance da 99.9% nashi. Kaga wannan akwai cikakken rashin adalci da rashin kima a cikin wannan zance. Muna fata Ubangiji Allah ya amfane mu da wannan majalisi namu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode sosai Sheikh, Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To.